Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Sahura kashi na 19. Salim na kammalawa turawa message ɗin. Miƙewa ya nufi toilet ya yi wanka ya fito ya shirya tsaf. Zama yana tunanin yadda zai fice daga gidan ba tare da Umma ta tuhume shi ba. Sannan ga Yaya Faruk can a falo, don haka dole ya shirya ƙaryar da zai yaudari Umma da ita domin ta sahale masa fita. Nan fa ya yi ta saƙe-saƙen abin da zai faɗa, ya ƙulla wannan ya kwance, ya saka wannan ya warware. Yana tsaka da wannan tunani kwatsam ya ji wayarsa ta fara ruri. Tun bai duba ba ya tabbatar Rebecca ce. Ya yi kamar ba zai ɗauka ba amma sai ya ɗaga. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I am on my way. Please give me some minutes." Ya kashe wayar tare da miƙewa cikin hanzari da ƙwarin gwiwa ya nufi kicin. Umma ya tarar tana girki, ya buɗe fridge ya ɗauki lemu ya fara kurɓa. Sannan ya ce da Umma, "Sannu da aiki." Wani irin mamaki ne ya kama Umma. Salim ne yau yake gaida ta haka? A karon farko ta yi matuƙar farin ciki da jin daɗi. Ta amsa masa da fara'a tare da sakin fuska, "Yauwa Salim, sai yanzu ka tashi daga barci?" Eh, ya ce, "Eh, Umma, dama ina son zan je na ɗan sake duba jikin dad ɗin abokina." Umma ta ɗan ɓata rai ta canza fuska kaɗan tare da yin shiru na ɗan wani lokaci, yayin da Salim ya ci gaba da cewa, "Ki haƙuri Umma, wallahi ba zan daɗe ba, kuma idan ma da matsala zan yi miki waya in faɗa miki, kada hankalinki ya tashi." Umma ta girgiza kai tare da cewa, "To shikenan, amma fa ka kula sosai Salim, kada ka yi abin da zai jawo mana fitina. Sai ka dawo." Ya yi dariya sannan ya ce, "Shikenan Umma, sai na dawo ɗin." Da isarsa tare da gadara Salim ya fice daga falon. Faruk ya tare shi da tambayar, "Ina za ka je?" Salim ya ce, "Ka je ka tambayi Umma idan kana buƙatar sani." Ya faɗa ba tare da ya tsaya ba ya fice abinsa. Bayan isha'i misalin ƙarfe 9:30 na dare, Umma ta nufi ɗakinta bayan sun gama hira da su Hafsat kamar yadda suka saba. Kafin ta kwanta sai da ta buɗe drawer ta sake ajiye kuɗinta, sannan ta buɗewa ta ga kuɗi ba yadda suke ba, an sauya musu yanayi. Ita dai ta ajiye wrapper uku cif, amma a yanzu sai wrapper biyu da rabi. Nan ta fara mamaki da tunanin wa ya taɓa wannan kuɗin, abinda ba a taɓa mata ba a gidan, ba ta taɓa yin cigiya ba, babu abinda wani ya taɓa ajiyewa ya rasa shi, kai ko ma a canza masa waje ba a taɓa ba. Bata ɗora zargin kan kowa ba sai Sahura, domin ita ce take gyara mata ɗakin. Hafsat kuwa kama mata iya gyaran ɗaki ba, kuma ba kasafai take shiga ɗakin ba sai idan Umma na ciki. Salim da Faruk su ma ba shiga suke ba sai idan akwai wani dalili. Wannan tunani ya sa Umma ta ɗora zarginta 100% kan Sahura. Wani sabon tashin hankali zai samu Sahura kenan. Allah sarki Sahura ta. Nan take alƙawarin Sahura ke kira da ƙarfi. Sahura ta amsa tare da miƙewa ta nufi ɗakin Umma, cike da tunanin me kuma zan yi wa Umma a irin wannan lokaci haka. Tana shiga ɗakin ta riski Umma zaune a bakin gado, fuskar ta ɗaure, bayan yanzu yanzu babu ɓacin rai a tare da ita, amma kuma lokaci ɗaya ta sauya. Ta isa gaban Umma ta durƙusa tare da cewa, "Umma, gani." Murguɗar munafukar banza, munafukar wofi, ki riƙa yin abu kamar mutumiyar kirki, halin ɓera gare ki, kuma kika koma kina wani halin ɓera. Wato ganin na saki jiki da ke shine zaki ringa shiga jikina kina min ɗauke ɗauke. To maza ki tashi ki ɗauko min abin da kika ɗauka a cikin durowa kafin wani ma ya ji. Kuma daga yau ɗin nan na haramta miki shiga ɗakina, ba ma ɗakina ba kaɗai. Daga yau duk abin da ya sake ɓata a gidan nan ko ki tabbatar zamanki ya zo ƙarshe a tare da mu, domin ba za mu zauna da mai mugun hali ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe don Allah. Duk waɗannan zantukan da Umma take yi, Sahura bata fahimce su ba, tamkar ba da Hausa Umma take mata maganar ba. Don haka sai Ta ce, "Umma, me ke faruwa ne? Ban gane ba." Umma da zafinta ta kalli Sahura ta ce, "Ke, na yi miki kama da wacce za ta yi wasa da ke? Ko kina son sai na saɓa miki kamanni sannan za ki fito min da kuɗin da kika sace min? Barauniyar banza, duk Alhaji ne ya jawo min wannan baƙar tsiyar, ya haɗa ni da ke, da ya ƙyale ki can da mugun halinki da shi kenan. Ai ba shi kaɗai ba ne ya rage a dangin uwar taki wacce kika gaji wannan baƙin halin a wajenta, kuma ai kina da dangin uba a wasu garuruwan, su ma ai masu iya riƙe ki ne, ba dole sai ni zan riƙe ki ba. To ni dai ba zan iya zama da ɓarauniya ba, sai ki bar gidan nan matsiyaciya. Za ki tashi ki je ki ɗauko min kuɗina ko sai na ɓaɓɓalla ki?" Wasu hawaye ne masu tsananin ɗumi suka fara kwaryowa a kuncin Sahura. Cikin murya wacce ta rikiɗe lokaci guda ta koma tamkar wacce ba ta taɓa sanin meye farin ciki ba ta ce, "Umma, wallahi Allah ban san abin da kike faɗa ba, ba ni na ɗaukar miki kuɗi ba, na rantse da girman Allah ban taɓa buɗe miki durowa ba, Allah kuwa Umma." Wani ƙululan baƙin ciki ne ya taso wa Umma, ta ƙara fusata sosai. Bata san lokacin da ta falla wa Sahura wani irin gigitaccen mari da ya sa Sahura tuntsirawa ba. Ta ci gaba da ruwan bala'i, "Wato ke 'yar iska ce ko? To don ubanki me za ki yi da kuɗin da kika sata? Me ba a miki a gidan nan? Kai, ku ji min da matsiyaciyar yarinya." Kuka Sahura ta fara sosai, ba wani zafin marin ba ne ya saka ta kuka, kawai irin kalmomin da ɓacin da Umma take siffanta ta da su ne ke mata zafi a ranta. Abin ma har ya fara wuce kanta har da mahaifiyarta da bata san hawa ba bata san sauka ba. Tana kwance a ƙasa ana zaginta ana aibata ta. Kar ku manta masu saurare, ku danna mana subscribe. Sautin kukan Sahura da hayaniyar Umma suka fara kaiwa kunnuwan Faruk. Hafsat kuwa tuni ta yi barci. Nan da nan Faruk ya miƙe ya nufi ɗakin Umma. Yana shigowa ya iske Sahura zube kan kafet tana kuka, yayin da Umma ke zaune gefen gado tana ta surfa ruwan masifa ga Sahura. Ya ce, "Me ya faru Umma ne?" Ta ce, "Ai dama kai ne mai ɗaurewa wannan 'yar iskar yarinyar gindi, kana jin tausayinta, to gashi nan ta fara bayyana asalin halinta, ɓarauniya ce." Sai dai lokacin Umma ta jingina wa Sahura kalmar ɓarauniya. Faruk ya ji kamar ta tsira masa allura a zuciyarsa. Ya ji zafi sosai.